Idan kana da ɗan rufin asirinka, to kar ka roƙi wani. A musulunci yin roƙo haramun ne. Ba wanda ya cancanta yi roƙo sai mutumin da ya shiga cikin tsananin da ba zai yiwu ya samu mafita ba sai ta hanyar roƙo kaɗai. Amma in akwai wata ƙofa ko ta allura ce ba ta roƙo ba, wajibi ne ka bi waccan ƙofar, kar ka ƙulla ta ƙofar roƙo. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana roƙo. Waɗanda ya yadda su yi roƙo su ne kaɗai waɗanda Allah ya ce su yi roƙo. Lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah. Amma wanda bai shiga cikin tsanani ba yayi roƙo, ya tambayi wani ya ce sammun ko ba ni ko taimakanni, wallahi ya buɗe wa kansa ƙofar wulaƙanci, kuma ba zai ji daɗin haɗuwa da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Ya tabbata cikin hadisin annabinmu sallallahu alaihi wasallam wanda Imamu Muslim ya rawaito daga Abu Huraira, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man sa'alan nasa min amwalihim takathuran, duk wanda ya roƙi mutane daga dukiyarsu don saboda neman ya ƙara nasa kuɗin, yana da ɗan kaɗan sai ya roƙa don ya samu ƙari ba don tsananin buƙata ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa inna ma yas'alu jamran, ba abun da yake roƙo sai garwashin wuta. Ya ce falyuqilla aw liyastakthir, don haka ko dai ya roƙa da yawa ko ya roƙa kaɗan, ohonsa garwashin wuta yake roƙa. In ya roƙi kaɗan ya ɗebo garwashi kaɗan daidai hannunsa, in ya roƙa da yawa ya ɗebo yadda ya fi ƙarfin hannunsa. In garwashin wuta ne ko akwai kaɗan a cikin? Wannan hadisi Imamu Muslim ne ya ruwaito. Kar ka ɗauka magana ce ta wasa. Roƙo haramun ne sai ga wanda ya zama masa lalura. Qubaisa, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya rawaito shi ma hadisin da yake cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce roƙo bai halatta ba sai ga mutum uku kaɗai. Mutum na farko shine wanda yana da dukiya, sai wata bala'i ta zo ta auka wa dukiyar, ya yi gobara, an masa sata, an masa fashi, fari ya cinye gonarsa, asara da ta jawo ya rasa, ya dawo zero. Kowa ya san yana da shi, yanzu ya koma zero. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana iya roƙo saboda ya samu ya dawo ya tada komaɗon abin da ya rasa, sannan sai ya daina roƙo. Mutum na biyu shine mutumin da ya shiga cikin tsananin talauci, talaucin da ya kai yadda har mutanen gari aka samu ɗaya, biyu, uku suna ce kai, wane yana cikin wahala, wane baya da shi, ga iyalai, amma abin da yake da shi bai kai abin da zai ci da iyalansa ba, ko kuma baya da shi ma gaba ɗaya. An samu mutane sun shaida haka, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai iya roƙo iya bukatarsa, in ya samu buƙatar ya daina. Mutum na uku shine rajulun tahammala hammala, mutumin da yake kwashe-kwashen nauyin wasu ko da shi yana da shi. Akwai mutumin da saboda tausayin mutane zai sa wani ana bin sa bashi, sai ce je ka zan biya maka, wani bai da abinci je ka zan saya maka, wani bai da lafiya je ka zan biya kuɗin magani, wani yana ta ɗauka, ni na kasa biyan kuɗin makarantar yara na za a kore su, je ka zan biya. Yana ta ɗaukar ɗawainiyar mutane, shi kuma bai gama da na gidansa ba ma. To irin wannan mutum ya halatta ya je roƙo ya karɓo don ya biya bukatan al'umma. Kaga wannan ba wa kansa yake roƙa ba, shi na gidansa yana da shi, to ka karɓo don wasu ya halatta. Waɗannan su ne mutum uku, kuma wallahi duk wanda ya ƙara na huɗu ya yi wa manzan Allah ƙari sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda baya cikin waɗannan bai cancanta ya ƙara ya roƙo ba, in dai ka roƙi gama garin mutane ne. Inda aka samu istithna'i da ya halatta ka iya roƙo shine hadisin da Imamu Tirmidhi ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ɗaya daga cikin ku yayi roƙo, saboda roƙo wulaƙanci ne. Ya ce roƙon da na yarda mutum ya yi shine sai dai in mutum zai roƙi shugaba ne, illa an yas'ala ar-rajulu sultana ko za sultan, Sai dai mutumin da zai roƙi shugaba. Yanzu kamar su da suka zo, kaga ba a gari suka yi bara ba, kai tsaye suka zo wajen wa? Wajen shugaba. To kai ma in dai ka je gaban shugaba, kana iya cewa kai ma a baka naka. Kuna fahimta ko? Yawa, daga cikin kason nan da ake kasawa mu ma a yan mana. To wannan idan mai mulki ne, tunda mai mulki an ba shi dama a siyasance, famnun au amsik bi ghairi hisab, ka bayar ko ka hana yanda ka ga dama, yana da discretion wannan. To kai ka samu dama ka je gabansa, sai ka je kai ma a dandala maka dividend of democracy. Ana fahimta? In kana da buƙata sai ka tambayi mai mulki, tunda ba kuɗinsa ba ne, kuɗin hukuma ne, amma kuɗin mutum ka ce ya san maka, ka ji kunya. Kun fahimci wannan ko?